Allah na, domin shi ne yake shiga cikin duk lamurana. Tabaraka ya rabbana makagin ruhina, ya Allah sir jalalu barni da mai sona. Ni musu ba ku yan Khalid nake yin waƙar ido ba mudu.
Ido ba mudu ba, amma fa ya san kima.
Ƙara salati gare shi har da amincewa, Allah kai wa rasul sun shi ne dacewa. Aure sunnar damu.
Assalamu alaikum mai sauraron wannan gida mai albarka a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba Amma Ya San Kima. Shiri ne da yake zaburar da al'umma maza da mata ma'aurata, musamman samari da 'yan mata, akan irin abubuwan da za su yi la'akari da shi wajen inganta zamantakewarsu, musamman tun daga neman aure, haife-haife, tarbiyya da dai sauransu. Burin wannan shirin ne ya tabbatar da ganin cewa ma'aurata sun fahimci juna domin zaman aure mai ɗaurewa da ganin an karkaɗe yawan mace-macen aure a cikin al'umma. Da fatan mai sauraro zai kasance da wannan gida mai albarka. Kamar yadda muka saba, muna tare da babban malami Malam Lawan Adam Giginyu. Malam, barka da shigowa.
Hajiya Rahma, barka da ke da masu sauraron mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Barka da shigowa wannan gida mai albarka malam, mu daɗa maka jinjina.
Insha Allah, Insha Allah.
Eh, nan muka zo muka tarar da malam.
Haka yake.
Sanyi da sauƙi malam, alhamdulillah.
Allah ka iya mana, Allah ya sa mu dace.
Amin dan girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi.
Allah ya jibinci lamuran mu. Allah ka saukar mana da albarka.
Amin malam, amin malam.
Ci lamuran matsalolin mu, Allah kai maganin su.
Amin. Amin malam.
Allah ka shirye mu.
Amin malam.
Masha Allah.
Amin, muna godiya.
Masha Allah.
To malam, kafin mu shiga cikin shirin mu gadan-gadan, za mu ansa wasiƙu da jama'a suka wa'anda suka turo a rubuce da wanda kuma suka turo mana ta saƙonni kafin mu koma ga
Haka. Akwai wasu guda biyu ma da muka ce aje su shiga malatin satin nan ko?
Satin nan.
Eh, To Allah ya sa mu
Insha Allah. Amin malam, amin.
Na'am.
To malam, za mu fara ne da wannan rubutacciyar wasiƙa da aka rubuto don malam ya fidda ni daga mu gani?
Na'am. Ƙarshen ta kawai za ki karanta.
Bari mu karanta dai. Aka ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, zuwa ga filin Ido Ba Mudu Ba. Allah ya saka muku da alheri, ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Kamar yadda wannan shiri yake ba da shawara ga ma'aurata, ni ma ina fatan daga matata ne cikin wannan, to yana fatan kaman cewa za a fitar da shi shi ma daga cikin wannan lalura da yake ciki ko matsala Da take ciki.
da take ciki.
An tura matu shawara, kusan shekara 37, yara na uku.
Na'am.
Amma tun da na haifi yaro na na uku sai shekara na me? Malam, rubutu ne sai a hankali.
To insha Allah. To in kin je ƙarshen ma kawai saƙon yana ƙarshen.
To saƙo na ƙarshe, wannan saƙo dai tana neman ne malam shawara a gare ka da mafita da za a bata.
Shawara ko? To Allah ya sa mu dace.
In Allah ya sa malam ya shigo, to malam dai ya shigo.
To da yake
To malam zai bata shawara.
Na ɗan duba takardar Malama Hajiya Rahma.
To, masha Allah.
Kuma abin da take fama da shi matsala ce ita da mijinta.
Masha Allah.
Kamar yadda ta faɗa, sun daɗe kusan shekara da bakwai ko?
Shekara 30. Har da bakwai suna tare.
To, Suna ma tare.
Da ‘ya'ya uku.
Suna da yaya uku. Amma matsalar daga ƙarshe kawai sai ta ga ya fita cikin sha'aninta.
Shi mijin ya fita.
Ba shi ya yi watsi da ita, ya yi kaza kaza kaza.
Ba shi ba ita. Ya
Abin har ya kai ga manya, to har aka ce to ta nemi magani, Aka samu aka yi mata magani.
Magani.
Da ta dawo abin ta ce bai fi sati 2 sai
Sai abin ya dawo, ya kuma lalacewa.
To sai ta ma ta tafi
Ta sake koma gurin mai malam magani.
ta tafi ma karatu kai kawai, ta ce ta bar ta je ta yi karatu, ta shagaltar da kanta da karatu, ta dawo kuma matsala tana nan.
Ta sake dawowa.
To ta ɗauka matsalar wato wani abu ne na musamman.
To.
To wata rana ta ce tana shara a ɗakinsa ne, a durowarsa sai ta ga wasiƙa. Shi ma kamar yadda ta iya wannan wasiƙar, shi ma ya yi wasiƙa zai tura gidan wani rediyon.
To.
Shi ma cewa a bashi shawara.
A bashi shawara, shi mai gidan kenan.
Eh. To a cikin wasiƙar sai nuna cewa shi fa yana son matarsa.
Amma
Yana son ta sosai da komai, amma Ta fita daga ransa gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Ma'ana in ya ganta babu shauki, ba shi irin na aure.
Ba shi.
To shi ma irin wannan shawara zai nema. To ita ma shine take neman a bata shawara. To kaga wannan babban lamari ne.
Ba kaɗan ba kuwa malam.
Akwai
Tun daga ‘'ya'ya uku gashi an daɗe kusan shekaru 37.
Shine magana. Ka san lokaci akan sami ko sakaci ko rashin sani.
Ta.
Mace in aka daɗe tare sai ta zama ta canza daga yadda take.
To, Allahu akbar.
Ta ringa yin wasu abubuwa wanda zai sa ta fita daga hankalin mijinta.
Abubuwa daban.
Har sai ta fita daga zuciyar miji.
Masha Allah.
Ko ta hanyar mu'amalarta ko ta hanyar wasu abubuwa da take yi, ko kuma koma me da abu za ta ringa yi wanda shi kuma yana jin nauyin ya mata magana.
Inna lillahi.
Ko ya ce ta ga ya tozarta ta, ko ya gaya mata ta ga cewa ya wulaƙanta ko ya faɗa, Ta ga cewa me yasa zai gaya mata haka, sai ta cinye abin a rai.
Ya wulaƙanta ta.
In ta ci ta ci abin ya taru, sai kuma ƙarshe sai ya zama kamar wato ginsa.
Allahu akbar.
Sai matar kawai ta ginshe shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kin ga babbar shawarar da zan baki shine ki zama da mijinki.
Allah ya sa tana tare da mu kuma tana sauraron wannan gida mai albarka.
Yawwa, Allah ya sa tana Ki neme shi ku yi zama.
Haka.
In kuka yi zama ki masa bayanin da zai saki jiki da ke.
Haka ne malam.
Cewar ka ga mun riga mun zama abu guda, kaza kaza kaza.
An zama Shekaru 30.
Yawwa, menene matsalata?
Allahu akbar.
Tambaye shi.
Haka ne malam.
Yawwa, me yasa na ga takarda da ka rubuta a kaina, me yasa kake jin cewa na fita daga ranka, kake jin kuma ka ce kana sona, sannan kake ganin kamar baka kallo na da shauki, me ya kawo haka?
Haka.
A lokacin kuka tattauna zai fito da zuciyar shi. Amma fa sai ya gane cewar lallai ba kina nema bane dan ya gaya miki ki fusata ki ɗau wani mataki.
Allahu akbar.
Yawanci abin da zai zama ya nuna masa cewar baki da damuwa.
Baki da damuwa. Haka ne.
Abu guda kuke. To in kika yi masa wannan zai saki hankali, zai saki jiki, zai gaya miki komai. In ya gaya miki kuma ki gyara.
Haka ne malam.
Yawwa, wannan zai taimaka.
Allahu akbar.
Hanya ta biyu kuma wannan ba shawara bace, dole ne sai kin nemi magani. Dadewar ku tare da kuma ke kanki manyanta ki yana buƙatar ki san tsarin cin abinci.
Masha Allah.
Wannan sai ta zo wajen ki ko? Abincin da zai ƙara mata lafiya, yawwa, da jikinta gaba ɗayan jikinta ya ringa samun abin da yake so.
Abincin da za a ci ya ƙara mata lafiya. Masha Allah.
Ɗaya kenan. Na biyu, ki nemi yadda za ki samu magunguna wanda za su taimaka miki, wanda suka dace, wanda za su daɗa taimakawa jikinki ya zama ya dace, yana bada abin da miji yake Yawa, ba ya zama ya zo wajen ke je na cikin takura ko ya haɗu da wata matsala ko da makamantansu ba.
Ya dace. Yake buƙata. Haka.
To ni ina ganin wannan su ne shawarwari ɗin. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah. Amin malam.
Ki neme shi ku zauna, sannan ki nemi magani.
Allah ya sa tana tare da mu.
Neman magani kin tashi mu ma za mu iya taimaka miki.
Insha Allah. To kin ji malam zai iya taimaka miki.
Allah ya rufa Allah ya sa mu dace.
Daga ƙarshe zaki karɓi lambar malam.
Insha Allah, Allah ya sa mu
To kuma sai wasiƙa mu ta bi malam.
Na'am.
Wannan ta ce, Assalamu alaikum, fatan alheri ga malam.
Na'am.
Mai gidana ‘ya'yanmu biyu, sannan kuma idan zai fita zai bani 300.
Na'am.
Shi zai ciyar da ni da ‘ya'yan na guda biyu.
A yini guda.
A yini guda, kuma ba zai isa ba ga malam, ga safe, ga rana, ga dare, 300 malam, a wannan yanayi da muke ciki.
Ya salam. Ita ma na duba na ga
Yawwa, sannan kuma ta ce sai kurin take bugawa tsohon saurayinta waya domin ya tallafa mata. To malam, ina mafita?
To lalle. To anan ma
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lalle, inna lillahi wa
Malam, sai ai inna lillahi ai.
Dole ne.
Aha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga dai shi mijin dole yadda cewa haƙi fa yana kansa na
Wannan malam kurin za a ce maza su buɗe kunnuwansu.
Gaba ɗayan mu.
Gaba ɗaya. Malam, ban cire.
Gaba ɗayan mu nace.
Maza ku buɗe kunnuwanku. Ga irin abubuwan da kuke sa iyalanku a ciki.
Dukkan mu buɗe kunnuwanmu. Shine magana.
300 malam, a wannan yanayi da muke ciki.
Shine magana. Shine magana.
A karya da safe, a yi abincin rana, a yi abincin dare da 300.
Babban togonsa ma wanda kuma ba bai zama dalili ba shine wai tana sana'a. Ai ko tana sana'a, in dai kana da dama.
Ai sai ta ga dama za ta tallafa maka.
Kuma, kuma na ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda ta nuna ma a takardarta, yana da dama.
Yana da dama.
Buɗi.
Haka.
To gaskiya wannan zalunci ne. In dai kana da buɗi.
Kuma ka bar matarka da irin wannan 300 a wannan yanayi, ai ka zalunce ta, ka cutar da ita.
Ba kaɗan ba malam, ko mutum ɗaya ne ma, ko ita kaɗai 300 ga yara da bani bani da ba su san babu ba.
Yawwa, yawwa, ko ita ka ci ne ai. To in ba yawwa, in babu ce yawwa, in babu ce wani abu ne, amma in dai akwai zalunci ne.
To,
Yawwa, kuma dan mace tana da dama tana taimaka maka a gida, ba yana nufin kawai ka naɗe hannunka kuma to ce a wani lokacin ma ta nuna cewar ma 300 fa wata ran ne ma, wata ran ma ba zai ba, share kafarsa zai fice, kuma ba zai ce a yi haƙuri ba, wani abu ba magana, haka zai fice.
eh, ka naɗe hannunka ka ya sakata ya wala, in ya da gida zai ci abinci.
To kin ga wannan duka hatsari ne, kuma cutarwa ce, kuma haƙƙi ne, kuma zalunci ne.
Haka ne malam,
Eh, dole ne ka zauna da matarka kai mata bayani. In ba ka da shi ne gaya mata ta sani, in akwai ka bata.
haka ne, ta sani.
Wannan shine ka'ida, shine daidai, shine gaskiyar lamari.
To ko mugunta yake mata nema don ya san tana sana'a.
Ko ma me ma zai iya yi. To ai shi yasa kuma shi yasa yawa, shi yasa tace ita ba ma ta jin daɗin auren gaba ɗaya.
To ai ciyarwa da tufatarwa duk a wuyar. A'a. Allahu akbar.
Ta ce auren nan ba ta jin daɗin shi gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa ma shi ɗan yanzu ya fara mata wahayi ta faɗa.
Mata yi gashi nan.
Ta ce ya sa ta fara yin waya ga tsofaffin samari, yawwa, su tallafa mata ko kuma ta hira da su ko da wani abu.
Samarinta su tallafa mata.
Tunaninta ma ya fara tashi cewa tana jin auren ma, ta fara shiga depression, tana jin auren ma bai da wani amfani, bari ma ta fita kai ta koma hannun tsohon saurayinta.
Ya ta fara shiga ciwon damuwa malam. To, ka gani? Allahu akbar. Yi hatsari ne babba.
To kaga wannan hatsari ne, kuma ba ta samu goyon baya ba. Yana da iyaye, amma iyayensu ba su shigo sun fahimci abin hakikanin fahimta ta yadda za su ba da goyon baya ba, babu. To wannan shine hatsarin da take ciki. Shawarar da muke ba, Allah ya sa yana ji.
Amin malam, amin.
Cewa ka zauna da matarka ku fahimci juna, ta san me kake da shi, ta san me zaka iya, me ba zaka iya.
Ba za ka iya ba.
Sannan ka nuna mata wannan dai matsayin da kake ɗauka wannan ba daidai ba ne, tunda kana da wadata.
Malam, zaman aure fa ba zaman ƙarya ba ne, fi sabilillahi.
Shine yana da wadata, yawa, tunda kana da wadata ka taimaka, ka yi abin da ya dace daidai da arzikinka. Liyunfiq zu sa'ati min sa'ati, haka Allah ya ce, wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
Allahu akbar.
To ka zauna ka yi abin da zaka iya, sauran ka bawa Allah. Amma in dai zaka zama ka takure ta, to kai ma rayuwarka zaka ringa ganin ba daidai ba.
Allahu akbar.
Allah ya kiyaye.
To Allah ya kare.
Don haka ka je ka ja, haƙƙi ne mai nauyi. Ba inda zaka kashe kuɗi ya zama albarka kamar iyalanka.
Haka ne malam.
Iyayenka da iyalanka su ne farko.
Iyalanka su ne farko.
Allah ya sa mu dace insha Allah.
Amin dan girman Sayyidina Rasulullahi.
Alhamdulillah.
Sai kuma wannan tambaya ita ma ta turo ta ce barkanku da aiki, Allah yi muku albarka ta yadda kuke fitar da mu daga cikin matsala da muke ciki.
Na'am. Na'am.
Ni dai matsalar da nake fuskanta shine gaskiya malam, ni dai ina cikin cutar damuwa kuma ban san me zan ina za ni ba in samu magani, domin kullum mai gidana daɗa natsa ni ciki yake.
To Assalam.
Ban san yadda zan yi ba duk da kyautata da nake masa.
Na'am.
To, kaji malam.
Kamar me kan ta yi bayanin kyautatawar?
Eh, irin dai ba abu wai a gida malam.
To ai ba ta bayanin matsalar da ta sa ta a cutar damuwa ba ko?
Eh, to wai kukurin yana ƙaurace mata.
Ko rashin dai gidan ba, okay, to ana samu.
Eh.
To wannan babban matsala ce, kuma tana fama a gida, tana yanzu tana da yawa a gidaje da yawa. Gyara ne muna faɗi sai an yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Irin wannan an samu matsala biyu ce take haɗuwa.
To,
Shi fa namiji da kuke ganin sa hoto ne idan mace ba ta yi tasiri a kansa.
a kansa ba.
Yawwa. In dai ba ta da wannan tasirin, to ba abin da zai iya.
Haka ne malam.
Hoto ne shi. Saboda mata su sani suna da jan aiki na yadda za su tabbatar da sha'awarsu a cikin zuciyar mijinsu. Idan baki iya tabbatar da sha'awarki a zuciyar mijinki, to ya zama hoto.
Haka ne, haka ne.
Saboda a nan kuma sai in kika yi korafi sai kiga ba zai iya komai ba. To ya zama kawai dan shi ke ce kike iya sa shi yanayinsa ya bayi ya ji cewa shi namiji ne.
Allahu akbar. Ya, haka ne.
Kuma idan bai samu wannan ba, to da shi da ke kun zama sun makal. Allah kiyaye.
Amin, amin.
Mata su gane wannan aiki ne ja tukuru a gabansu. In kina tare da miji, ki tabbatar da wato shauƙinki da sha'awarki da burgewarki suna zuciyarsa.
Haka ne.
In kika yadda burgewarki, sha'awarki da shauƙinki suka fita, to wallahi ba abin da zai iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ma kin zo wajensa sai ga da ke da bango duk ɗaya.
Duk ɗaya, haka ne.
To kin ga ba magana.
Haka ne malam.
Kamar wani da a wasan Hausa yake cewa shi yana bayanin wata da a ciki haɗuwa a wasan Hausa ya ce da ita da bishiya duk ɗaya a wajensa.
Duk ɗaya.
To shine mata su gane wannan. Ce aiki tukuri ne nake tabbatar da sha'awarki da burgewarki da nishaɗinki a zuciyar miji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Musamman waɗanda kila suka ɗan fara girma, sai su watsar da duk wata damar su.
Allahu akbar.
Sai su zama sun shantake, kuma su fita har sai sun expiring a zuciyar mijin, sannan daga baya su zo suna Suna ta kuka, suna ta kaza.
Su zo suna ƙorafi. Haka ne, malam.
Ke ce za ki gyara. Duk mutumin da ya aure ki, to yana sha'awar ki, kina burge shi.
Haka ne, malam.
Kina da abin da yake so.
Sosai.
In kin ga wani abu ya canza, to ke ki maza Yawa, ki tambayi kanki.
Ita ce da laifin.
In kika gyara, yawa, in kika gyara shikenan.
Me yasa?
Shi da zarar kin gyara, jikinsa zai gaya masa.
Sosai, malam.
In jikinsa ya gaya masa, to ba za ki samu matsala ba.
Sosai.
Allah ya kiyaye.
Allahu akbar. Amin.
Allah ya sa mu dace. In ko ba a samu wannan yunkurin ba, to depression sai ta kama ki.
Amin. Gashi nan wai tana
Kina me yasa, yaya akai, yanzu ma ko duba na baya, ko kallo na baya, baya kaza, shekara kaza, wata kaza da kaza. To ba ki san cewa kin riga, kamar shirin nan da muka yi na cewa kin riga kin To shine abin da mata za su duba.
Eh, na ce ta yi expire.
Allah ya sa mu dace.
Amin, malam.
Kamar yadda su ma mazan suna expire.
Ai su ma suna yi, malam, gaskiya, domin
Suna yi. Musamman wanda ya zama bai kula da kanshi.
Yi sai mace ta fita harkar mijinta.
Yawa, chemicals sun masa yawa a jiki.
Wallahi.
To shi ma sai ki ga yayi expire.
Haka ne, malam.
Shi yasa mata ake son ku ringa ba wa mazajen ku abinci
Abinci mai kyau. Wanda Haka ne, malam, abincin da zai gyara jiki.
Mai dusa, hajiya. Mai dusa. Yawa, fiber.
Ba kullum a ta cika su da fulawa ba, a ta cika su da mai.
Ai ta ba su- ai ba
Malam, ini dai girke-girken da wasu mata ke yi, abin na bani ciye-ciye na banza da wofi.
kwalabe Da wannan ɗin nan wofi kashe namiji suke.
Yana kashe namiji.
Kin ga sanyi?
Malam, sun ɗauka daɗi suke ji.
Eh, wahala banza.
Eh, an shiga babban kanti an yi sayayya, an fito ana rangwada.
Wallahi, wallahi, Da maza da mata sun san darajar kuka.
Allahu akbar.
Da kullun sun ci tuwo da miya.
Da miyar kuka.
Ko shinkafar da an ci da miyar kuka.
A'a, ina cin ta kuwa, malam. Ah, malam.
Wallahi malam, kuka.
Ai.
Kuka. Wallahi da na yi bincike akan kuka, sai da na gano tana magani ya fi guda 25 a jikin ɗan adam.
Inna lillahi wa inna
Amfaninta da take taimakawa lafiyar jikin komai nashi.
Malam.
Tun daga ƙwaƙwalwa har ƙaramin ɗan
Malam, dan rashin ci ma, wai ka ji sunan kuka ne? Wai ci da brush. Domin idan ka ci wai sai ka yi brush dan ka.
To wallahi kukan nan da ake mata kallon hadirin kaji, duk tafi wannan miyar dage-dagen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tafi miyan dage-dage.
Su wannan.
Malam.
Wallahi duk tafi su.
Malam, da uwar gida ta san amfanin kabewa wa mai gidanta.
Na'am.
Da wallahi ta dinga sarrafa kabewa kala-kala.
Ai kabewa har yanka ta ake
Malam. Ai shi ne, malam. Amma ba su sani ba. Sai dai ka ga wai an dafa kabewa, an tsiyaye ruwan, an zubar, an ragargaje ta.
An ɓata ta.
An ɓata ta, malam.
Ni lokacin kabewa ai ɗanyen ma nake ci.
Shi kenan, malam.
Yanyanka ta kawai nake saboda amfanin ta.
Masha Allah, amfanin ta na da yawa a jiki.
Duk mun bar abinci mai amfani, da kanki kike kashe mijinki, daga baya ki ta korafi. Kin tura masa ke ya sha wannan mage-magen zamanin su kafin menene kafuwa.
Allahu akbar. Kafuwa ne duka.
Kin danna masa gishiri. Kin danna masa siga, kin danna masa ruwan sanyi, kin danna masa lemon kwalba, kin gama kashe shi sannan ki zo kina kuka.
Wallahi malam. Inna lillahi wa inna ilaihi Shikenan an kashe shi. Ga mu da abubuwan da zai gyara jikin mazaje.
Kin ga dawan nan, kin ga geran nan, kin ga alkaman nan, kin ga accan nan, amma fa kar a surfa.
Malam. Malam, ai duk sun gama surfawa sun zubar.
Sun zubar mai amfanin Duk kashi 70 80 sun bawa dabba.
da abin gina jiki, babu fiber ɗin. Haka ne.
Sun ci kashi 20.
To baka ga dabbobin suna bulbul ba, ana ta kai musu.
Ba shi Ba shi sa ake
Kai ko mai gida kana tsotsewa, uwar gida tana tsotsewa.
Sai
Dabba kuma ɓul.
A ce siga ya kama mutum, jini ya hau, saboda babu immunity, babu vital force a jikin mutum.
Allahu akbar.
Ciye-ciye marasa asali da amfani. Wannan da yawa shi yake kashe maza gaskiya.
Inna lillahi
Allah ya su ma matan shi ma yana kashe su.
Yana kashewa, malam, yana kashewa.
Yana sa ki zam namijin ma ya ji bashi da wani shauƙi gare ki. Allah ya kiyaye.
Haka ne. Haka ne.
Wannan shine shawara.
To.
Allah ya sa ta ji mai depression.
Amin malam, amin.
Sauran shawara kuma daga baya ta biyo ta bayan fage sai a bata da sauran taimako da zai taimaka mata.
Masha Allah. Za ta ji lamban waya da za ta bugo wa malam domin ƙarin bayani.
Allah ya sa mu dace. Yawwa, insha Allah. Insha Allah.
Eh, domin malam ya tallafa.
Allah ya rufa.
To da fatan ana tare da mita 89.3. Wannan ta ce barkanku da aiki.
Na'am.
Don Allah malam a tallafa min ta yanda soyayya ta zai shiga cikin zuciyar mai gidana. Duk yanda nake yi malam, ba na samun yanda nake so.
A wajen
Kullum a cikin fushi yake. Ni kuma gaskiya ina ƙoƙari iya ƙoƙari. Haka ta rubuta, iya hada ƙoƙarin ma ta daɗa daga shi sama.
Iya ƙoƙari.
Iya ƙoƙari.
Domin in faranta mishi.
Allah ya karɓa ƙoƙarin.
Har irin kamar kwanakin baya da kuka yi magana, wai kuka ce wai a yi irin abincin bazata ɗin nan na ɗauke hankalin mai gida.
Duk ta yi.
Duk ta yi.
Amma bai aiki ba.
Amma har yau dai bai juyo ya ganta ba.
To gaskiya shi ma tana buƙatar su zauna. Kin san mu al'adar mu abin da ba mu da shi shine Tabling yau.
A zauna a tattauna. A yi tabling issue.
Yauwa, let us talk, let us speak out. Ba ma yi.
Babu.
Ya zauna a yi tabling a ce to mun daɗe fa ba mu zauna ba.
Gaskiya. Me ke kawo mana wannan abu?
Mun daɗe ba mu zauna ba. Ina ne za a ɗan tattaɓa ya gyara abubuwa su ci gaba da tafiya, ba ma yi.
Matsalar take? Babu gaskiya, malam.
Ba mu da wannan wayewar.
Malam, ka san abin da yake kawo mana wannan matsalar? Ita zuciyarta a sama. Mai gidan shi ma zuciyar shi a sama.
Haka.
Za ta shiga, za ta ɗauke idanu, ba za ta kalle shi ba, ta ɗauka cewa wannan shi zai kawo mata sauƙi.
Wai Shi kuma ta baza
Shi hankalinsa zai dawo gare ta. Shi kuma lokacin bata san cewa ta sake tura shi cikin dawa ba.
Shi ne ko ta lafta magana mara daɗi, me ka taɓa yi min kai ba wani mutunci, me ka zama da kai zaman kaddara.
Yawwa.
Duk kin faɗi wannan, yaushe zai iya juyowa?
Allahu akbar. Haka ne, babu malam.
Lallaɓa shi ake.
Haka ne.
Akwai matsala fa.
Allah To.
Ya kamata mu zauna mu tattauna. Ki dan dafa shayi in za a tattauna.
Shine shayi ya ji kayan suna anan nan mai kyau.
Ko ɗan kunu. Yawwa, ba wai ki danna ba yau.
A zuba su rosemary, a zuba suna ana, a zuba a'a malam, a zuba su ta anis, duk a zuba, a dafa ko ina ya ɗauka da ƙanshi malam.
Shine magana. A zuba su basil ɗin nan da shauransu. Masha Allah.
Wai me ke damun matanmu ne malam?
Ba sai kin sa suga da yawa.
Ah, Malam, ko mazar ƙwaila, ko zuma.
Ɗan kaɗan ake sa. Kuma zuma, yawwa, Yawwa, shikenan.
An gama fa.
Ki ɗan zauna ki.
Yana jin ɗan ƙanshin nan, yana jin ƙanshin ki.
Shikenan.
Shikenan an gama.
An gyara wuri.
An gyara wuri.
Ta zo wajen ki ta nemi turare.
Allahu akbar. Allah ya sa mu dace.
Allah Ibrahim Kaduna ya ce, Hajiya mai turare.
Amin malam.
In ya shigo nan ya ji kanshi ya ce to ya san ramci. Allah ya sa mu dace.
Amin dan girman sayyidina Rasulullahi.
To In kika yi wannan sai a tattauna. In dai ba tattauna to matsaloli ba za su kare ba.
Haka ne.
Amma in dai za a ringa samun time na discussion tsakaninki da miji, kuna tattaunawa, kina ɗan rarrashin sa ya fito da zuciyarsa.
Haka. Haka ne. Haka ne.
Dan ba sa fito, maza ba sa fito da zuciyarsu sai an rarrashe su.
Sai an rarrashe su.
Saboda suna ganin kar su fito da zuciyar ki ga an cutar da ki.
Malam, kar ta manta cewa tana waje shi yake rarrashinta.
Shine magana.
Yanzu kuma ya auro ta ya kawo ta gida.
Ita za ta yi rarrashi.
Yanzu fa abin ya koma kanta.
Yawwa, ba a kamfen bayan an ci zaɓe.
Shine ai. Allah ya sa mu dace.
La hijratu ba'da Wallahi.
Ka san 'yan matan namu girman kai ne da su.
Da Musa kai na gaira ba eh.
Abin da nake masa a waje yanzu ma na shigo gida haka zan ci gaba da yi.
Shine.
To shi yake kashe 'ya'yan namu.
Ba zai yiwu ba, ku zauna ku tattauna.
Haka ne.
Sai an gano bakin zaren matsala ake iya maganinta.
Allahu akbar.
Idan ba a gano matsala ba to duk abin da ake shirme ne. Yanzu kin ga kin ce kina bakin ƙoƙarin ki, iya bakin ƙoƙarin.
A iya bakin ƙoƙari.
To shi kuma baya gani. Abin da yasa baya gani saboda kila akwai wata matsalar da ta sa ba zai ga wannan ba.
Haka ne malam.
Ko kuma ke inda kike ƙoƙarin ba nan yake so ki yi ƙoƙarin ba. A can yake so ki yi.
Haka ne.
Kin ki yi a can, kin zo kina yi a nan, kuma nan bai dame shi ba.
Tana yi a inda Allahu akbar.
Kin ga nan ma matsala ce.
Haka ne babba kuwa.
To sai an zauna. An tattauna.
Masha Allah.
Kuma ke mace kullum da Allah ya miki baiwa ƙwaƙwalwa biyu, aka bashi guda ɗaya. To ana son ki fi shi nutsuwa da nazari.
Allahu akbar. Da nazari.
Wani abun ma ba sai an zauna ba, ki karanta shi kawai ki gano shi.
Allahu
Mijinki so ake ki sa shi a faifai.
Haka ne malam.
Ki baje shi, yawwa, ki gane shi ciki da bai, ta yadda zaki kin san lagonsa, kin san inda yake da kwari.
Haka ne malam.
In ranar da ke son sarrafa ya ki biyo ta lagonsa.
Haka.
Haka ake.
Ikon Allah mata.
Shine mallakar, shine tasiri.
Allahu akbar.
Amma sun tsaya suna suna ta bi.
Sun tsaya suna ta bi su je gidan a kai su inda kuɗin zai tafi.
Yawwa, shi Shine magana.
A je can kuɗin ya tafi. Ga abu nan da zaki sarrafa mai gidanki.
Kusa kusa. Kuma shi namiji tamkar dabbar daji yake.
Allahu akbar. Haka ne malam.
Wallahi in ba a sarrafa shi ba wai sha'ani ne da shi.
Allahu akbar.
Ba jininki ba, har zuciyarki sai ta buga. Hankalinsa ba zai zo ba. Shi kan yake ma ke mai laifi ce. Ko kwanciya kika rashin lafiya sai kiga baya tausayi.
Wallahi ba zai tausaya ba.
Saboda shi gani yake ke kika jefa kanki a wannan.
Haka ne malam.
Kin san yadda zaki ki zauna lafiya kika ki. Kin san yadda zaki ki mallake shi kinki.
Allahu akbar.
Kin san yadda zaki ki sarrafa shi kinki.
Allahu akbar. Kinki.
To sai ki fuskanci wahalarsa.
Shikenan.
Wannan mata su gane.
Su sani cewa aure fa ba abin wasa bane.
Yawwa, aiki ƙalubale.
Malam, bari in lalubo wannan wakan domin mata su ji.
Allah ya sa mu dace.
Allah isa mu dace kafin mu dawo malam.
To, madalla, insha To, madalla.
Malam ya dan sha ruwa. Ni ma in dan koma gefe dan natsu kaɗan.
Insha Allah.
Ai aure a hayayyafa, amma ba haifuwar yuyuyu ba.
Ƙara zage dantse, aure bai nufin wargi ba. Mata mazan zamani, aure ba abun wasa ba. Ƙara zage dantse, aure bai nufin wargi. Ina yi kira da babban murya gun jama'a iyan Hausawa. Da tambaya har amsa baitocin gazar rerawa. Mene dalilin aure dan na lura ba ku riƙewa? A waje akwai soyayya, cikin gida ko bai ɗorewa. To ka daman har abada ba zai karko ba. To mata mazan zamani, aure ba abun wasa ba. Ƙara zage dantse, aure bai nufin wargi ba. Auren mutanen daure iyaye ya aka yayi karko. Bata san shi ba bai san ta ba, iyaye ne suka ɗauko. Su ba shi matar aure babu faɗa balle a yi biko. Su sun yo ‘ya'ya sun yo jikoki da kaloko. Abun akwai mamaki ɗan zamani sai mi duba. To mata mazan zamani, aure ba abun wasa ba. Ƙara zage dantse, aure bai nufin wargi ba. Ko dai akwai soyayya, soyayyar da ba rana ba. I love you lafazin bakin su kamar ba zai kare ba. Tamkar ya kai ta sama'u dan ƙauna ba za a rabo ba. Da ya kira ta waya ta ce mahabubu ba zan yarwa. Ashe batun baki ne bai kai zuciya wannan ba.
Zuciya wannan ba shehi. Kamar mawaka ne ai ka san akwai jahilai akwai kuma malamai. Ko in ce kamar mata ne akwai masu bleaching.
A ya aure, ya aure, ya aure ba dan rabuwa.
Ni ne kamar ba ni ba, ni ne kamar ba ni ba. Na zo na jaddada babbaku ba sai na yi wasali ba. Aure akwai shi da daɗi, farin ciki da zumuɗi. Aure ana ba mai kuɗi, marar kwabo na aure. Aure ana ba dogo, ana yi da gajere. Aure ana yi karkara, haka shehi ana yi birni. A yau abun ba dama, suna mai girma. Aure akwai shi da ce na ce na ce kace, akwai shi da komai. Aure akwai shi da ɗimbin falala, akwai shi da lada. Kamar ba ni ba, ni ne kamar ba ni ba.
Mazan zamani, Abun wasa ba. Ƙara zage dantse, aure bai nufin wargi ba. Auren ɗiyan Hausawa an ce yanzu baya jimawa. Laifin wane ne iyaye za na je dubawa. Akwai rashin tarbiyya tun a gida suka yi mancewa. Kafin a ce a yi aure uwa uba ku zam ganewa. Ku shaida wa ɗiyarku an gona ta ba wasa. Mata mazan zamani.
To masha Allah malam, mun ɗan shakata.
Ai, ya isar da Gaba ɗaya su shiga taitayin su.
Mata da mazan zamani. To, ga Hajiya Mariya Galadanci ta bugo.
Da kanta ta bugo,
Da kanta ta bugo ta ce wannan shiri yayi mata.
Alhamdulillah.
Sannan tana godiya ga malam.
Ai mu muke godiya.
Eh, ta ce ita sai da ta yi wa mijinta ta kaba.
Mu ne Allah.
Eh, ta ce kuma har yanzu ta ƙi auren don mai gidan.
Allahu Allahu Allahu
Eh, ka gani ta riga ta sace zuciyar mai gida.
Allahu Akbar.
Hajiya Mariya Galadanci muna godiya.
Tunda kika ji manya sun buga mana tambari.
Alhamdulillah.
Ai mata ku shiga taitayin.
Su shiga haka ta ce wallahi mata.
Ku je ku koma wajen kakanni.
Allahu akbar.
Ku koyi zaman aure.
Haka ne malam.
Maza ku shiga taitayin ku. Koma wajen iyaye da kakanni ku koyi riƙe aure.
Allahu akbar. Haka yake.
Wannan ya zama wajibi.
Masha Allah.
Ya sa mu dace.
Amin malam.
Insha Allah.
Amin malam. Malam na ce ko za mu ɗan sake duba shirinmu na da muke gabatarwa jama'a.
Na'am. Mu ɗan yi ɗauraya.
Kundin
Soyayya dan mata.
Soyayya.
Insha Allah.
Ko za mu ɗan taɓa kaɗan?
Za mu ɗan duba kundin sharhin da muke na kundi.
Kaga mun yi magana akan kwaɗayi, mun yi magana akan
Ai mun zuba abubuwa da yawa.
Da yawa aka zuba malam.
Ina ganin yau ma ɗauraya za Cewar akwai abin da mutane da yawa ni ma sun mun magana.
Ɗauraya za a yi. Masha Allah.
Cewa sun ji daɗin shiri yadda aka fito da abubuwan da suke kawo mutum cikas ɗin.
Suke kawo cikas.
Yawa, to ɗauraya za mu.
To malam.
Tunda dama ana bin mu bashin addu'a.
Ana bin mu bashin tambaya ko malam?
Addu'a, Bar addu'a.
Da addu'a kuma malam.
Eh, ita ce ma ginshiki din.
Yawwa. Masha Allah.
Akwai kuma wanda suka yi mana tambayoyi wancan satin. Mun manta tambayoyi. Da Allah in sun tuna sai su da turo mana.
Kai, ni A turo In me shi yana tare da mu, da Allah ya bugo ya sake nanata mana wannan tambayar domin malam ya amsa.
ko ta hanyar sako. Sai mu ɗora, insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Daure yadda za mu yi shine waɗannan abubuwan da suke da illa ga ɗan adam ma suna taɓa wanda ba ta yi auren ba da wacce Har cikin- da wanda bai auren ba da wanda ya auren.
Da wacce ta yi auren. Da wanda ya auren.
Dukkan mun faɗe su, amma kawai ɗauraya za mu yi.
To malam.
Bakin iyayen nan.
Bakin iyaye.
Eh, mutane su shiga taitayin su nemi farin yawo a wajen iyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyaye.
Eh, wallahi bakin iyaye yana iya tagayyara ba ba Aure ba, ba soyayya ba, har auren, Har auren, har zaman auren, zuri'a, rayuwar gaba ɗaya.
Yana tasiri akan aure. Ko menene malam? Malam, har zamantakewan duniya ma gabaki ɗaya.
Kin yi ka cokan kenan gaba ɗaya.
Eh, na gaba ɗaya malam.
An yanki. Saboda haka mutane su shiga taitayin su. Haka bakin malamai. Yawwa, Eh, mun faɗa.
Malam, ka faɗa.
Wannan malamin ko wanda ya koya miki ABCD ne.
Allahu akbar.
In kika dai miki baki ba za ki ga Wannan shine za ki ga ɗalibai suna yi malaman su koda na boko ne tsiya ta ku.
Ba za ka ga daidai ba. Wallahi tsiyataku su ma daga ƙarshe su zo su tsiyace.
Yawwa, Yi Ai baki ne.
Yi mana.
Wallahi Malami ko me ko saka ya koya miki.
Bakin malami. Allahu akbar, malami malami ne.
Kika ja da shi sunansa malam.
Allahu akbar.
Kuma ma malamin ma baki da alaka da aka ce wannan malami Ko bai koya miki ba.
Malami ne.
To ki shiga taitayin ki kake masa rashin kunya.
To, ai ina ƴan matan namu da samarin namu.
Ringa saurara. Da yawa wasu a wajen malaman suka samu bakin da ya lalata su.
Allahu akbar.
Su zo neman miji ya wuya, zaman auren wahala.
Haka.
Tarbiyyar yara a baki ta kadare ki ma sai ta gasa ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ke ma ga sharrin da kike.
Ke ma kin yi wa malaminki.
Shine magana.
Kin yi wa iyayenki.
Shine sai bakin duniya. Ki tafa tsara lokacin kina tashin ki wai kina ganin ke ya zara ce. Duniya ta miki bakin wawo.
Allahu akbar. Bakin
Ya ta binki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kiyaye. Ya taɓa ki wajen neman su aure, ya taɓa ki bayan aure, taɓa ki a zamantakewar rayuwa. Wannan suna da hatsari. Kuma maganin waɗannan da na faɗa guda uku nan shine istighfari da sadaka.
Istighfari malam ko?
Yi istighfari da sadaka. Ta kila wasu sun mutu.
Allahu akbar. Haka ne.
Mu iyayen sun miki baki ko sun maka baki sun mutu.
A yawaita istighfari.
Sai Da sadaka.
A yawaita sadaka. A yi sadakan abinci.
Cewa Allah Kau da wannan bakin dafin. Eh, haka kila malaman da suka yi miki baki ko suka yi muku sun rasu ko ba ku san inda suke ba.
Allahu akbar.
Sai ku yi sadaka Yawa ku yi istighfari.
Da za a je a nemi gafara.
Ko kuma bakin duniya ya miki yawa.
Allahu akbar.
Yi muku yawa sai ku yawanta sadaka da istighfari. Allah sai ya jibanci lamari.
Allahu akbar.
Domin ba abin da ya gagari Ubangiji.
Babu fa malam. Babu.
Sannan na yanki na ɗaya kenan. Na biyu a gurguje shine abin da muka faɗa, aljanu, sihiri.
Sihiri da aljanu.
Kambun baka da arwa da kullata, su ma su biyar ɗin nan.
Da kullata.
In suna jikin mutum kowane shi sai ya ga tangarɗa a komai nasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wannan ana suna da akwai maganin su, in aka nemi magani za a samu. Fasalu ahli dhikri.
Masha Allah. Ala zikri.
Yawa, in kuntum la ta'lamun.
Malam. Mu dai za mu ba da lamba.
Allah ya sa mu dace.
Insha Allah, amin malam.
Yawa, akwai kuma biyu na ƙarshe shine fasikanci da wulaƙanta mutane. Shi ma yana da hatsari. In kika yi rakon na fasikanci a rayuwarki, to wannan zai iya taɓa ki kafin aure da bayan aure da rayuwarki. Shi namiji ban san ya aka yi ba, sai ya gama taɓararsa sai ya kai labari.
Allahu akbar. Amma mace ta yi malam sai ka ga abin duk Wallahi har sai ya taɓa jikoki.
Har jikoki. To suna kai To tunda akwai wannan yawa su ko namiji sai ya gama tsiyatakunsa, ka ji labari ya ɓace.
Har ta taɓa kunne. Malam, musamman ma in yana da ɗan abin hannunsa ba za a tuna ba.
Tun ɓacewa yake.
Ana ta dukiya, ana ta jin daɗi.
Yi wallahi. Wallahi malam, amma mace ta zo da aka matan tunda sun saka sai su shiga taitayin su. Dai abin da zaki rusa tarihin ki kake yi shi.
Allahu akbar. Kar a yi.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Akwai wulaƙanta mutane. Shi dan adam yana da daraja.
Masu wulakanci su buɗe kunnuwansu.
Yawwa. Yawwa.
Kaga mutum ya zo kiki kiki, wannan Allah ba zan ga wannan ba.
Wallahi, Wannan ya zo
Wannan guri na ya zo.
Eh, matsiyacin wannan wa zai saurare shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ji kin faɗa. Ya yi kwafa ya ce to ni ta gaya haka, Allah kana ji.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shikenan ya jefa ki a bala'i.
Haka ne malam.
Ko kuma ya zo kin ɗaga kai kin kamar ba mutum ba ne.
Kaman bata gan shi ba.
Kamar dabba kike aiki hulɗa da ita. Ai duk wanda ya zo ya ce na ƙauna ki, tsaya, salamu alaikum malam, kaza kaza, na gode da nuna min ƙauna, amma akwai wani.
Allahu akbar.
Shikenan.
Shikenan malam.
Amma Wallahi ni da kai tafiyar mu ba za ta yi ba, kai haƙuri.
Akwai wani.
Eh, Allah ya haɗa ka, shikenan.
Shikenan.
Amma me na wulakanci? Kin gama wulaƙanta mutane a duniya, kin zo ki kuma auren ya gagara, ko an yi auren zama ba yaƙi.
Allahu akbar. Yaƙi.
Yawwa. Ko an baki zuri'ar sun wahal da Saboda haka a shiga taitayi, waɗannan su ne abubuwan da za mu yi bayani wanda ya kamata a shiga taitayi a kansu.
Sun wahalar da ita.
Allah ya sa mu dace.
Amin dan girman sayyidina Rasulullahi.
Daman ɗauraya za mu yi a Abin da ya rage mana kawai ƙarshe mintunan mu nawa ne, me ya rage mana?
To malam, alhamdulillah, Allah muna godiya. Alhamdulillah. Mu gani malam, da ɗan minti 20 haka da za mu buɗe layuka.
To, da minti 20. To bari mu bayar minti 5, to ko mu bari sai ƙarshe sai mu addu'ar da za a yi.
Eh, sai mu ba da addu'o'i da za a yi malam.
Insha Allah. To Allah ya sa
Dan addu'o'in nan gaskiya ga wata ma yanzu ta turo ta ce dan Allah addu'an nan malam kada ya manta.
Na ga da yawa. Za a yi insha Allah.
To, masha Allah.
Ni ma an ta turo min da saƙonni addu'an nan, addu'an nan.
Eh, ai ta mana addu'an nan. To masha Allah, bari mu fara da wannan. Kada ku manta akwai 07026334428, sai 07026334415 layin mata kenan. Bari mu ga wa ke kan layi. Salamu alaikum, muna tare da wa?
Wa alaikum salam rahmatullah.
Barka da shigowa.
Yawwa, ran ki daɗe, Umar dai da Daneja daga Daneja mutacciya.
To malam na tare da kai yana jin ka.
Allah ya saka da alheri.
Malam Umar, sannu da himma.
Wato na ji malam kamar yadda wato ya mana nasiha da faɗakarwa. Kasancewar wannan wato ya kamata a ce sun shiga kunnen mazan da matan.
Haka.
Kasancewar abubuwan da ake wanda bai kamata ba da magidantan da su kansu wayanda suke samarin da Allah da annaba a duba a gani a gyara wayanda suke samun matsala a cikin gidansu. Wannan makaranta ya kamata a ce ana kunnawa da mai gidan da uwar gidan su zauna suna ji, in kuma bai ji ba ta yi rikodin ta ajiye masa, in ya zo da daddare a kunna masa.
Ta buɗe.
Kamar ɓangaren kwalliya kar makallawa ko inda su mazajen ba ruwan su ma da maganar wai in ya dawo ya ga kwalliya, wani ba ruwansa.
Masha Allah.
Wani kurin in ya zo kurin ya shiga ya ci abinci ya sha ruwa kurin zai kwanta. Wanda jan hankali za a daɗe a game da masu irin wannan.
To.
Kar makallawa, Allah ya saka da alheri. Umar dai na Daneji daga Daneja mutacciya. Salamu alaikum.
To Malam Umar, dama ai abin da ake so shi in ka sa maka ce ki baje mijinki a faifai.
Haka ne.
Idan ba mai son kwalliya ba ne, kila mai son hira ne. Idan ba mai son hira ba ne, kila kwaɗayi ne.
Kwaɗayi yayi ne. A ɗan masa ɗan mulmul.
Ba kwaɗayi bane, Yawwa.
Eh, yana dawowa in ya ji ƙanshi.
Yawwa, Kila waƙa yake so, wani waƙa yake so, wani rawa yake so, kaza kaza.
Ra'ayi ya canja malam. Allahu akbar. Wani rawa yake so, tana zuwa karɓi mai gidanki da rawa, mai gida ka dawo.
Shine magana.
Karɓo jaka, in leda ne a hannun mai gida.
Yawwa. Shine kina tattakawa a gabansa, shi kila shi yake so ba wannan kwalliyar ba.
Sai ya kwashe masa hankali.
Shine magana. Akwai wanda kes ɗinsa ya zo waje na Hajiya Ramsi.
Allahu akbar.
Ce zai saki matar shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi Kar ka yi.
Na ce a'a, kar ka sake ta. Eh, kar ka yi, kar ka yi. Ce zai sake ta. Saboda na ce kar ka sake ta. Sai na ce mi gaya min amfaninta kafin ka gaya min illarta. Da ya shiru sai ce ka kuwa wallahi tana da amfani. Na ce me amfaninta? Ya ce na farko ta iya girki.
Allahu akbar. Au, babban riƙewa.
Yawwa, na ce, ya ce na biyu kuma duk cikin mata na ita ce take zuwa ta taka min rawa.
Ka ji ba?
Te min rawa.
Masha Allah.
Ya ce te min waƙa, te min rawa, sai ta sa ni nishaɗi. Na ce to duk da haka kuma za ka sake? Ya ce kai na fasa.
Allahu akbar.
Na ce wancan abin da take yi mata uzuri.
Allahu akbar.
Eh, can rauninta ne.
Haka ne.
To ga baiwata.
Allahu akbar.
Sai ku yi balansin.
Haka ne malam.
Tun da dan tana da raunin nan, to ga baiwata.
Allahu akbar.
Kuma da kansa ya ce wallahi gaskiya ne, don ya ce na shiga wani yanayi ba wacce take iya bani nishaɗi kamar Ya ce kuma ga girki.
Sai ita.
Na ce amma duk da haka za ka sake? Ya ce wallahi an shige wurin.
Shi kenan.
Ya ce kuma ta ci darajar abin da take da shi mai, ya ce ga kuma Qur'ani. Ya ce duka wannan sai ta ci darajar shi.
Ga babban abu ma.
Shine magana.
Ai an gama.
Annabi ma ya saki mace, Allah ya ce a dawo da ita saboda amfaninta.
Allahu akbar.
Akwai matansa da tasa da ya saki sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya masa wahayi ya ce a mai da ita matarka ce a lahira. Allah kuma ya ce kuma tana da baiwa domin tana da sallar dare, tana da azumi.
Azumi.
Eh, Annabi ya dawo da ita kuma ya girmama ta.
Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda tunda take da fada a wajen Allah.
Allahu akbar.
Ta fada wajen Allah.
Dole Sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sa mu dace.
Insha Allah.
Bari mu ga wake kan layi. Assalamu alaikum, muna tare da wa? A ɗaga murya malam ya ji ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Anti barkan ku da malam Lawan, Allah saka da alheri. Allah yi wa rayuwa albarka.
Amin, amin.
Allah ya sa mu dace, Allah iya mu.
Masha Allah, maudu'in da ya ji hankali na na farkon nan na yin waya da tsohon saurayi, gaskiya haka yana faruwa.
Na'am.
Muna tare da kai.
Muna jinka, muna jinka. Muna jinka.
Muna jin ka.
To shi kila ya isar da saƙon yana yawan faruwa.
Ya isar da saƙo. Yana faruwa sosai.
Da yawa mace in tension ya mata yawa a gida, miji ya watsar da ita, to dole ta, rauni ne na ɗan adam.
Allahu akbar. Haka yake.
Dole ta buga waya inda hankalinta zai kwanta.
Allahu akbar.
Haka ne, rauni ne. Saboda ma ya faru a yafi kawai, sai kai abin da ba za ta yi waya ba.
Rauni ne. Masha Allah, bari mu ga wa ke kan layi.
Allah ya sa mu
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna tare da wa?
Aminu Kula matar ma.
To malam na jinka.
To wallahi wata malam mun ji batutuwa ne da dama wanda suke na faɗakarwa, sai da Allah ya saka ma da alheri, shi ma Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara gudunmuwa da arzikin annabi.
Masha Allah.
Muna
Abin da zan iya cewa kenan, Allah ya sa tashi lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
To muna godiya, a sa ma addu'a, a sa ma addu'a a karɓar.
Baka gaya mana sunanka ba.
Ya ce Aminu daga Darma.
Aminu Kula matar ma.
To muna godiya Malam Aminu.
A sa ma addu'a Malam Aminu insha Allah.
Masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai wannan ya zo ya buge wannan.
A yau.
Mutane ne da yawa. Assalamu alaikum.
Sai kin yi haƙuri.
To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Wallahi an na dawo.
To.
Wallahi hakan na yana yawan faruwa wallahi.
To masha Allah.
Na'am.
Wallahi yana yawan faruwa, dama ba a dora soyayya kan gaskiya ba dama kuma ya jiya.
To muna godiya.
Allah ya sa mu dace.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Wani lokacin akan gaskiyar take kawai, kunci ne in yi wa mutum yawa.
Haka ne malam.
Sai ne mafita.
Haka.
Su ma mazan wani lokacin in matar ta takure shi ba sai ta tafi wajen tsoho budurwarsa.
Sai ya tafi wani.
Ko ya buga waya.
Ko ma babu tsohuwar budurwar ma sai ya yi sabuwa.
Sai ya sabuwa. Ko ya buga waya ko ya je ya chatin saboda gidan ba daɗi.
Haka ne. Ba daɗi.
Kunci ya yawa. To ita ma lokacin mace in kuncin ya yawa sai kaga ta buga waya inda za ta huce.
Hayi. Allahu akbar.
Saboda haka wannan irin abubuwa su dole a yi wa juna uzuri.
Haka ne malam.
Rauni ne na ɗan adam kawai. Kuma aka ga hakan yana faruwa sai a yi maganin abu.
Allah ya sa mu dace. Allahu akbar.
Allah iya mana.
Amin malam.
Insha Allah.
Assalamu alaikum, na da tare da wa?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, Sani mai gyaɗa geren ya ƙaramar hukumar Minjibir.
To malam na jin ka, kana da tambaya ne ko ƙarin bayani?
Ina jin ka malam.
To ba ni da tambaya, ya dai ƙarin bayani.
To bismillah.
To.
To ta ɓangaren mata, dan Allah dan Annabi. Kamar da yadda nake faɗa, a riƙa tsayawa ana tsafta.
Tsafta.
Eh, tsafta tana ƙara danƙon soyayya saboda idan kina tsafta yawanci ma ko namijin ba ka ga cewa yana harin wasu matan a waje ba.
Cikon addini. Ƙwarai.
Tunda ko su nan matan bariki yawanci da aka gani cewa abin da suke ɗauka hankalin mazajen kwalliya ce.
Haka ne.
Turare mai kamshi, menene hakan dai da haka dai suke jan hankalin mazan har mutum ya je afka ga wannan mummunan hanya.
To muna godiya.
Allah ya kiyaye.
Gaskiya idan kina son zama lafiya da mijinki ya kamata a riƙa inganta tsafta kafin ya dawo, shara, wanke-wanke kin yi.
Muna godiya.
Allah ya sa mu dace. Muna godiya insha Allah.
To mun gode.
Wallahi zai ga canji.
To mun gode, Allah saka, muna godiya.
Ya sunan ka ma kace?
Bari mu ga wake.
Ya tafi ko?
Eh, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah, muna tare da wa?
Kuna tare da Sagirin Shangu da Ƙarami.
Daga Rano, to malam na jin ka.
To malam, ni akan magana baki ne nake so malam ya ƙara bayani akai.
Wai akan maganan baki.
Bangaren iyaye da malamai ba.
Eh.
Za ka ga yanzu na yanzu malaman akwai su taurin zagi.
Eh.
Kuma ba su
Su malamai Saboda malam Gaskiya ne.
bakin su ina da kaifi. su rage yawan zagi. Da yawan hantara ɗalibi.
Dan malamai da malami
To.
Yawa ko ɓangaren iyayen su ma su rage inda bakin su ina da kaifi.
Eh.
Su rage zagin yaran nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To muna godiya.
Kaga wannan nake so a ga hankali malam.
To, muna godiya.
Insha Allah wannan aika ja hankali da kanka kuma babban magana malama.
To, Masha Allah.
Lalle magana mai kyau.
Haka ne malam.
Tarbiyya ya kamata, baki ba abin wasa ba ne.
Ba abin wasa
Bala'i ma ana jawo shi da baki.
Inna lillahi.
Annabi ya ce albala'u muwakkalun bil mandiki.
Allahu akbar.
Masifa ma tana iya zuwa saboda magana.
Allahu akbar.
Mutane suna jawo kansu ta zo, ballantana ka tofawa ɗalibinka ko ɗanka ko yanka yawa.
Ɗalibi ko ɗanka.
Iyaye su iya bakin su, malamai su iya bakin su, tarbiyya kenan.
Allahu akbar.
Duk malamin da yake yawan faɗin bakin yawo akan ɗalibai ba tare da dalili kwakwara ba, to shi ma bai da tarbiyya gaskiya.
To masha Allah.
Dan wani lokacin in ka faɗa, in kana ganin ka faɗi bakin yawon, in ba shi da laifi wanda ka faɗa bakin yawon, to yawon kanka zai dawo.
Haka ne malam.
Kan mutum yake dawowa. Ko iyaye ne in suka Sake bakin yawo akan ɗan da abin da suka yi ba zai hau kansa ba, to juyowa zai kan iyayen.
Masha Allah. Allahu akbar, amin.
Allah ya tsare.
Malam, bari mu taɓa masu saƙonni.
To insha Allah.
Wannan ya ce salam Anti Ramsi tare da Malam Lawan Adam Giginyu, wallahi muna jin daɗin wannan faɗakarwar da kuke yi, muna tare da ku, daga Abdul Fatah na Fadima Goron Dutse. To Malam Abdul Fatah, muna godiya da fatan kana nan lafiya. Sai kuma wannan salam, Allah ya ƙara kusanci malam.
Amin.
Wallahi muna jin daɗin wannan shiri, har ka sa ni dama mun ɗanyi turgitsi ne ko da mata, kuma yanzu gaskiya mun daidaita.
To, alhamdulillah.
Komai ya shiga hankalinsa.
To yayi Ta haƙuri.
To muna godiya, ba zan dai faɗi sunansu ba.
Ta haƙuri.
Sai kuma wannan salam, barkanku da aiki, Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin.
Muna jin daɗin wannan shiri da ke tallafa wa zamantakewar mu.
Haka.
Allah ya dafa muku.
Amin.
Ni dai ina da wani lago, wallahi malam, ni dai lokacin sanyi ban cika son in yi wanka ba.
Na'am.
Kuma ina shigowa sai kaga ta ce min ta kai ruwan wanka. To ina ƙin yin wanka sai kuma ta hau hargitsi.
Me zafi? A, to kuma Ita kuma gaskiya ya kamata ta gane.
Washe gari ba za a yi min girki ba. To, malam. To.
Ai lokacin sanyi sai a hankali. In dai kin sa ruwan ɗumi, kin kuma tanadi wutar da in ya fito zai ji ɗumi.
Ai ta tanada.
Tun dai ta tanada, ya je ya wanka.
Dan ya rubuta ya ce ruwan ɗumi.
A shafa mai da shauransu duk sai ka ji lafiya.
Sai ka ji lafiya.
Amma dai duk da haka dai kin san yanzu nazari ma yayi nisa cewa wankan nan fa kullum sai a hankali.
A malam.
Likitoci sun yi bayani. Kamar lokacin sanyi dan an hale kwana ɗaya kake damu, kuma namijin ki bai wanka ba, akwai wanka da ake na tawul.
Malam, irin waɗanda Malam, ya danganta.
Akwai na tawul.
Malam, wannan yanayi da ake ciki, irin masu in mazaje ne masu sayar da kifi, yawwa malam, masu sayar da kifi bushashe ko kifi, malam, ai dole sai an yi wankan nan.
In dai ba abbatuwa yake ba. To wannan kuma wannan dole sai da wanka.
To fi sabilillah.
In dai special case ne, to ayi wanka. Ko wanda ma zai je aikin da zai gumi sharban sharban, ai sai wanka, in ba haka ba jikin sa ya ringa wari.
Sai wanka. Ka gani ko ɗaukan bulo ne masu gini duk an dawo sai an yi wanka.
da shauransu da To amma in dai ba wannan ba, to a dan wannan, amma da su shi wankan ne yana da muhimmanci A yi da ruwan ɗumi, kuma a ɗan tanadi wuta, kuma ka shafa mai.
Malam, su daure. Masha Allah.
Domin ita tana faɗin tana yin haka ne kai ka ji daɗi, ita ma ta ji daɗin zuwa kusa da kai.
Haka. Haka ne malam, haka ne malam.
Ba ta zo, in ta zo wajen ka, in ta koma an jima sai ta yi amai ba.
Allahu akbar.
Allah ya kiyaye.
Amin malam.
Saboda wari da wannan kaga bai dace ka cutar da ita.
Bai dace ba. Haka, bari mu ɗau wannan.
Allah ya Insha Allah.
Amin malam. Assalamu alaikum, kafin malam ya ba mu addu'o'in nan. Assalamu alaikum. Wa alaiki salam, mace ta farko. Barka, ina ta cewa wai ina matan suka laɓe ne, mazan ne ke ta hana ku shigowa.
Wallahi muna ta neman layi yayi wuta.
To masha Allah, to malam na jin ki.
Ai, yau layi yayi
Dan Allah ni malam so nake taimaka min, al'ada ta ce take yi min wasa.
Na'am.
Ina yin kamar misali kwana 5, to kuma yanzu sai na yi wajen kwana 10. Kuma idan na yi a ƙarshe, na fara a ƙarshen wata, sai na shiga har wani watan ma ina yi.
Ai to ai ba zai yiwu da kina yin kwana 5 kuma ki kwana 10 ba.
Dan Allah ya
To ki sa kunne, malam zai baki amsa.
Na farko dai ba zai yiwu kina yin al'ada kwana 5 kin saba kuma ta koma 10 ba, ba zai yiwu ba.
To da matsala.
Yau a ka'idar shari'a kwana 3 ake karawa.
To.
In kin saba al'ada kwana 5 sai ta zarce, to kwana 3 kawai zaki ƙara. Ki ƙara 6, 7, 8, daga nan ko ya ci gaba da zuwa jinin zaki wanka ne.
Za ta yi wanka ta yi sallah.
Ci gaba da mu'amala, wanda ya zama jinin cuta sai ki nemi magani.
Cuta. Haka.
Yawwa, insha Allah. Wannan kuma insha Allah zan faɗi, za mu ba da namba.
To.
Abinda zaki shine yanzu rigakafin da zaki fara, in ba sanyi da yawa a jikinki, ki je ki nemi hulba.
Hulba.
Eh, in ta nemi hulba sai ta shayin ta kawai ta dinga sha. Da zuma.
Ta dinga sha.
Eh, insha Allah in dai ba yawa, in ba infection da yawa, to zaki ga zai zama mild insha Allah, sai ki ga kin samu.
In bai yi sosai ba. Masha Allah. To sannan kuma malam zai ba da lamba, idan kina neman ƙarin bayani sai ki bincika ta lamba, malam zai baki amsa.
Allah ya sa mu Allah ya iya mana.
Amin dan girman sayyidina Rasulullahi.
Insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
To muna tare da wa?
Yau kuna tare da Ummi Ahmad.
To. Kina da tambaya ne, malama Ummi? Ki dan rage rediyon da ke kusa da ke, akwai rediyo na damun mu. Ki kashe rediyo.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin. Amin.
Masha Allah.
Dan Allah ni addu'a malam zai yi mani, Allah Ubangiji ya bani haihuwa.
Haihuwa.
Allahu akbar.
Allah akbar.
Waɗanda suke neman haihuwa.
Eh, to Allah ya sa mu dace.
Ina san malam dan Allah ya taya ni da addu'a, ya min addu'a kuma ya bani dan Allah addu'ar da zan ke yi.
To Allah ya sa mu dace.
To, Amin, to mun gode.
Insha Allah. Allah ya baki haihuwa. Daga baya za a faɗi namba ma yi magana.
Malam zai faɗi lamba, kina ji na? Yauwa, zai faɗi lamba, malam zai faɗi lamba sai ki buga, kin ji ko? To insha Allah, to mun gode, yauwa. Allah ya sa mu dace. Bari mu ga wa ke kan layi. Salamu alaikum, muna tare da wa?
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa, Wasila mai kemis.
Na'am, Antiransi, da fatan kin wuni lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Fatan alkhairi.
To muna godiya, Malama Wasila.
Wasila Abdurrahman mai gama suke zawa ne, fatan alkhairi.
To muna godiya.
Malama Wasila, kina jin
Allah saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Amin.
Kina jin mu da wanda baya wanka ko?
Allah saka mu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa aljanna makoma.
Amin.
Amin, Malama Wasila.
Yani a wannan sanyin ni ma zan faɗakar, gaskiya akwai kazamai wallahi.
Ai subhanallah.
Wallahi ko abun hawa kai, ko abun hawa kawo an tira mutum ya kaji wallahi
Ana bashi.
Yana wani tashi, yana wani wari wallahi saboda baya wanka.
Haka ne, haka ne wallahi.
Aka yi wanka da sanyin da baki ji na ake jin daɗi ba, na rantsi da Allah kuwa.
Sosai, sosai.
Har wani iska zaka ji tana shiga ka, zaka ji daɗi a wannan ɗinka, amma ka ga mutane ba za su yi wanka ba, dai su kwaskwari ba.
To fa ga fa bayani daga likita fa.
Kafa da faso ba sa son gogewa.
To mun gode.
Ya kamata a daina kazanta.
To Allah ya sa mu dace.
Mun gode, mun gode, Hajiya Wasila mai kyau.
An tabo jami'an lafiya.
Wasila mai kyau. To malam, addu'o'in nan za a bamu dan na ga lokacin.
To Allah ya sa Da ai guda ɗaya ce, Hajiya.
To guda ɗaya za a bamu?
Dama na faɗa.
To masha
Zan ba da addu'a kuma daga baya kila a ba da lakani kila. Amma yau addu'a za mu bayar.
Malam, addu'an kurin yau ba lakanin malam?
Lakanin ya zo daga
Malam, kasa duk sun baje kunne.
Ai za su yi.
To masha Allah.
Nafila ce ake yi.
Alhamdulillah.
Duk wacce take da matsala ta samun miji.
Samun miji kenan.
Yawwa, duk wacce take, ai dama ita ce ne alkawari ko?
Ita ce kai alkawari satin da ya gabata.
Yawwa, duk wacce take da matsala ta samun miji, to ga addu'a daga kundin magabata.
Allahu akbar.
Malaman farko nan sun fitar da wannan addu'o'in. Shine na ɗauko ɗaya daga ciki.
Masha Allah.
Na ce ga ta aje a yi. Da yawa sun yi sun samu fa'ida.
Allahu akbar.
Kila kowace duk wanda ya da zuciya ɗaya zai kika yi da zuciya ɗaya ko kai da zuciya zaka ga zaka samu fa'ida.
Za a samu fa'ida.
Insha Allah.
Idan an bi ka'ida.
Yawwa. In aka bi ka'ida Insha Allah.
za a samu fa'ida. Masha Allah.
Kawai mutum ma yi ma ya ga bai ga yadda fa'idar ba. To gaskiya akwai sai ya nemi shawara kuma a bashi shawara ko akwai abin da ya sa fa'ida bata fita ba. Domin su malamai a wajen su wannan adar suna buga ƙirji da ita ne. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah.
Sallah ce ake yi nafila raka'a huɗu.
Raka'a huɗu nafila.
Hudu ake yi. In so samu an fi so ki yi a silisin dare na ƙarshe. Bi ma'ana daga ɗaya Asuba, eh.
Daga ƙarfe 1 kenan ko? Zuwa kaman malam 3:30 ko 4.
Asuba. Zuwa 4 yanzu asuba ai tana kai har 5 da wani abu.
Eh, har 5.
Har zuwa 5 lokaci ne.
Masha Allah.
Tun daga 1 har zuwa 5 ɗin nan duk lokaci ne da zaki yi ta. Raka'a huɗu ce.
Masha Allah.
Raka'a farko Fatiha ake karantawa. Sai a karanta rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Kafa 10.
Masha Allah.
Kike Fatiha sai ki wannan addu'a rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Kafa 10. Raka'a farko.
Masha Allah.
Raka'a ta biyu zaki karanta Fatiha. Sai ki karanta rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Iya nan sai ki karanta ashdid bihi azri wa ashriku fi amri zuwa nan. Kai nusabbihuka katira wa nadhkuruka katira innaka kunta bina basira. Iya nan zaki karanta kafa 10 a raka'a biyu bayan Fatiha.
Masha
In kika raka'a biyun nan sai ki tahiya ki sallama.
Allahu akbar.
Sannan sai ki tashi ta zo da raka'a ta uku.
Ta uku.
Yawa, ita ta uku in kika yi Fatiha sai ki karanta ayar nan fa satadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad.
Masha Allah.
Ita ma kafa 10. Raka'a ta uku. Raka'a ta huɗu bayan Fatiha sai ki karanta rabbana atim lana nurana wa ghafir lana innaka ala kulli shay'in qadir.
Qadir.
10. Shikenan sallar ki ta kammala.
Masha
Amma a raka'a ta huɗu Allah ya sa suna ji.
Suna ji
Raka'a ta huɗu sujjada ta farko da zaki ɗora goshinki a ƙasa.
In kika dora za ki ja la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 40.
Allahu akbar.
In kike wannan 40 din, a nan sai ki faɗi buƙatar ki.
Allahu akbar.
Yawwa, ki ga Allah buƙatar ki ta binci, ka ga Allah buƙatar ka ta samun In ka dago sai ki koma sujada ta biyu, ita kuma in kika ɗora goshin ki ko ka ɗora goshin, sai ka ja ya hayya qayyum bi rahmatika astaghis.
mace ta gari. Masha Allah.
Shi ma 40. In kai 40 din, sai ka ce aslih li sha'ani kullaha wa la takilni ila nafsi tarfata aini. Shikenan, in ka dago sai ki ta ya kai sallama. In aka yi sallama, istighfari 100, salatin annabi 100, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 100, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula ni'mal nasir 100. Shikenan, su huɗu, sai ki daga hannu ki ga wa Allah, kina kamun kafa da wannan nafilar akan Allah ya fito miki da miji.
Allahu Allahu akbar.
Yawa, in kika yi da daddare nan, in kika waye gari, samu mai ko menene ki sadaka.
Ai sadaka.
Ana yin ta, zan kika fara ta, zaki yi ta kwana 40 ne, sai dai ranakun al'ada kawai da zaki shallake. Kika fara ki shallake, ki shallake har ki kai kina yin wannan sadaka din.
har akai kwana Masha To Allah isa mu dace.
In aka yi, za a ga ikon Allah. In duk wanda yi wannan bai ga bukatarsa ta bayyana ba, to yi bayani.
to Masha Allah.
Masa tambaya mu ga menene za a ba shawara akai.
To muna godiya, Allah saka da alheri. Ga lamban da malam zai ba, akwai 080 57 66 5038. Haka ne ko malam?
Haka take.
To bari in sake maimaitawa: 08057665038. To Allah ya sa mu dace. Da fatan masu sauraron mu ana tare da mita 89.3 gidan rediyo Kano 2 FM, uwa maba da mama. Malam, muna godiya yanda ka zo lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah ya saka maka da alheri, muna godiya. To mai sauraron wannan gida mai albarka, sai a kasance da mu sati mai zuwa idan Allah ya ara mana. A kasance da wannan gida mai albarka, muna godiya. Kuna iya turo saƙonninku akan 08034512146. Muna godiya.